Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Hidaya, babi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Hawayen takaici ne suke gangarowa kan kumatunta, ga wani irin zugin da kafar take mata. Kuka take yi sosai, duk wanda ya ganta irin halin da take ciki sai ya tausaya mata. Haka ta yi ta kuka har sanda su Alisha suka dawo daga yar fitar da suka yi da Aliya. Daga can Aliya ta zarce gida, Alisha ko a hanya ta haɗu da Hidaya na kukan cire rai, da sauri ta ƙara sabunta tare da jero mata tambayoyi. Hidaya, me ya faru haka? Me yake yi a nan? Me yasa yake kuka haka? So yake ki kashe kanki ne ko me? Hidaya bata ce mata komai ba illa ƙara volume na kukan da ta yi. Alisha ta sake shiga rudani. Tashi mu je gida, kuma ina Rayyan din? Girgiza mata kai kawai Hidaya ke yi alamar bata san inda yake ba kuma ba za ta iya tashi ba. Tsugunawa Alisha ta yi ta ga yadda kafar Hidaya ya kumburo tam kamar ba shi ya fara wasakewa ɗazu ba. Me kuma kika yi ma kafar? Fama ciwon kika yi? Gyaɗa kai Hidaya ta yi, hannu Alisha ta sa ta miƙar da ita. Mummunar ƙara Hidaya ta sakar, "Wayyo Allah, zan mutu. Baba, dan Allah ki bari haka, ya isa." A sannu sannu Alisha ta yi casting spell kan ciwon, a take gun ya dawo normal, zafin kuma ya daina. Alisha ta ce mata suka kama hanyar tafiya. Sai dai har yanzu Hidaya bata bar kuka ba, duk sanda Alisha ta tambaye ta kuma sai ta ki faɗin komi. A haka har suka isa gida, Alisha ta zaunar da Hidaya. "Aya, tell me, me yake ta kuka haka tun ɗazu, sai ka ce wanda aka marasuwa?" Shiru ta yi for a while, sannan cikin kuka ta ce, "Baba Rayyan." Sai kuma ta yi shiru. Alisha ta ce, "Rayyan kuma? Me ya samu Rayyan ɗin?" Kukan take yi har yanzu. "I send him away, Baba. Na kori Rayyan, Baba." Ta fashe cikin wani irin matsanancin kuka. Alisha ta ce, "To dawa ya sa ki kika kore sa? Ke kika jawo ma kanki, da kin ji magana na da hakan duk bai faru ba. Sanda na gaya miki give him second chance kika ki. Gashi yanzu aikin sa yayi fushi da ke, kin zo kina zubda min hawayen banza a nan." Tana kaiwa nan ta fice daga ɗakin. Yini ranar Hidaya ta yi a ɗaki tana aikin ta na kuka, ko abinci ta ki ci, sallah ne kawai ke ɗaga ta. Alisha ko bata ce mata komai ba. A ɓangaren su Rayyan kuwa yanayinsa duk ya canza, da an gansa an san bai tare da walwala. Sistan sa ce ta shigo ɗakin tare da rungumarsa ta baya. "Brother, look what Baba gave me." Tana magana mai tana miƙa masa ledar fruit da Alisha ta bata. Murmushin dole ya kirkiro. "That is good," ya faɗi a taƙaice. Aliya ta ce, "Why, what is wrong? You don't seem happy at all." Rayyan ya dawo da kallon sakar sistan sa. "It is Hidaya. Amarachi, she said not me, she told me she don't like me." Aliya ta ce, "Yeah, don't worry. If find you another girlfriend, okay, brother?" Ya gyaɗa mata kai tare da mata murmushi. "Thank you, baby." Ta fice tare da faɗin, "Let me go and show mommy." Ta fara kwalla ma mami kira. "Mami, mami." Washe gari da safe around 9 a.m. Hidaya ta tashi, bayan ta gaishe da Alisha ta aza musu breakfast. Sai da ta gama komai sannan ta ce, "Ruwa nake so, zan yi wanka." Ko kallonta Alisha bata yi ba, don har yanzu she is smart kan abin da Hidaya ta yi ma Rayyan jiya. Ta ce, "Baki san gun ɗiban ruwan ba, ki je ki ɗiba." Cikin rashin fahimta Hidaya ta ce, "Baba, na ɗau zaki bar ruwan ne kamar yadda kika saba." Alisha ta ce, "Yau bana cikin yanayin da zan iya using ɗin magic. Ki je ki jido da kanki." Hidaya bata kuma faɗin koyon ba, ta tashi ta ɗau mayafinta da bucket ta fice gun ɗiban ruwa. Ta kusan isuwa gun ta hango Rayyan, shi kuma yana barin gun yana ƙarasuwa ta inda take. Tana matsowa yana matsowa, ita a zatanta zai mata magana su yi sorting out komi. Abin mamaki suka yi clashing da juna har kayan su ya taɓa juna, amma Rayyan bai ce mata komai ba. Ko uffan ba. Hakan ba ƙaramin ƙona mata zuciya yi ba. 'Cause she can't hide it anymore, yanzu ta riga da ta san Rayyan ya shiga zuciyarta and ba yadda ta iya yanzu, dole ta yi accepting gaskiya. Da ƙyar ta iya ta karasa layin ta ijiye bucket ɗinta. Ta zauna daga gefe tana jiran turn nata ya zo. A fannin Rayyan ko ya sha mamakin warkewar kafar Hidaya da kuma me yasa bata masa magana ba shi ma, ko da shike it is not something to worry tunda ita da bakinta ta faɗi ba ta son sa. Yayi making up mind nasa, in har Hidaya bata kuma masa magana ba zai sake mata ba, shi ma dan baya son takura mata, baya son ya sata ta yi abin da ba ta so. Aliya Hidaya ta hango ta yi saurin kiranta, da kamar ba za ta zo ba sai kuma ta zo, yau ko gaisuwan ma babu. Hidaya ta ce, "Aliya, yau ko gaisuwan babu ne?" Aliya ta ce, "Yes, of course, after saying ba ki sanya brother anymore." Hidaya ta yi murmushi sannan ta jawo ta jikinta. "Of course no, Aliya, I like your brother, I like him a lot."
Aliya ta ce, "But kin ce mishi you don't like him." Hidaya ta ce, "Wasa nake masa, so are you still my friend?" Aliya ta gyaɗa mata kai tare da mata murmushi. "Let me go now, mami ta aike ni. Bye." Hidaya ta mata waving hand sannan ta fice. Rayyan ta hango daga nesa, neman gu yayi ya zauna yana hira da friend nasa. Sai dai satan kallonta da yake yi can layin ta yayi sarai, ya san ba za ta iya buga ruwan ba, amma ya zura mata ido yana ganin ta haka ta yi ta yi, amma ta kasa. Abin ya fi karfinta. Rayyan kuwa na kallon ta, ko da suka haɗa ido bai yi kamar zai taimaka mata ba. Daga ƙarshe ta yi making up mind kan za ta tambaye sa help ko zai ja mata. Tana fara takawa ta gun sai gano hakan. A lokacin ya tashi tare da gaya ma wanda suka tare, "Bari in shiga gida in watsa ruwa." Wani haushin kanta ta so maje, ai wannan ma rainin hankali ne, me yasa Rayyan zai min haka bayan ya san sare gun sa zane? So tsaron da yake min har ya kai ga ba zai iya yin helping ɗina ba. Abokin nasa ta nemi taimakon su. Bayan sun gama ja mata class, sannan ɗayan ya je ya ja mata ruwan, ta ɗaga da ƙyar ta soma tafiya. Rayyan da yake kallon ta tun ɗazu ya ce, "Hidaya, I really don't wanna see you suffering like this. It is not my fault. Ke kike forcing ɗina. I love you, Hidaya. I'm sorry for letting you suffer like this." Haka Hidaya ta isa gida ranta a dagule, amma she can't blame Rayyan saboda duk abin da ya faru ita ce sila. Wankan da ta yi tana zaune ta fada duniyan tunani. "Rayyan, I'm sorry for lying to you, for making you believe that ba na son ka. Na ɗau I will be strong enough in yi overlooking shayanin da za ka yi, but I can't, ba ni ke controlling zuciya na ba." 3 days later, a gun ɗiban ruwa Hidaya na zaune tana ɗan shan iska ta hango Rayyan da Aliya suna tahowa. Ba ta san sanda ta fara murmushi ba. Rayyan ko ya ɗaura fuska. Nan wane wanda bai taɓa murmushi ba? Sunan Aliya ta kira, har Aliya ta fara takuwa Rayyan ya riƙo hannunta. "And where do you think you are going?" Aliya ta ce, "Aunty Hidaya is calling me." Rayyan ya riƙo hannunta gamgam, "You are not going. Ko kin manta ta ce she don't like me?" Aliya ta ce, "No brother, jiya ta ce min she like you." Bai san sanda ya farke da dariya ba. "Da gaske Aliya, wace ta faɗa miki?" Nan Aliya ta irga masa yadda suka yi da Hidaya jiya. Ya mungun jin daɗi, sai dai ya ce, "It still does matter tunda bata gaya min to my face tana so na ba. Oya, mu tafi gida." Aliya ta ce, "Please brother." Rayyan ya daka mata tsawa. "I said let's go, oya." Ta shiga lungun gidansu yana biye da ita. Hidaya da ke kallon sun ɗani ta taso ta bi lungun ita ma. Hannun Rayyan ta kama ta ba juya wanda zai suka haɗa ido huɗu da Hidaya. Aliya kuwa bata magansa ba, gida ta shige. Kallon juna suke yi ido cikin ido. Rayyan ya ce, "Miss, lafiya kin riƙe min hannu kuma?" Hannunsa ya ja daga riƙe wanda Hidaya ta masa, sannan ya juya zai tafi. "Wait please," ta faɗi sanda ya ƙara taku uku sannan ya tsaya ba tare da ya juya ba. Gabansa ta ƙaraso, idanuwanta suka cike da hawaye, magana take a hankali cikin kuka, "Rayyan, why are you avoiding me like this? I thought you are my friend. Me yasa kake min haka?" Rayyan ya ce, "Friend? I thought kin ce you don't like me." Hidaya ta ce, "No, ba haka ba ne Rayyan, try to understand my situation." Sai kuma ta yi shiru. Rayyan ya ce, "I'm busy me, sai an jima." Ta gefen ta ta ce, "I love you, Rayyan." A hankali maganan nan ta fara daidai kunnen Rayyan. Murmushi yayi sannan ya shige gida. Sanda ta gama cin kukarta sannan ta koma gida. Alisha ta ce, "Na yi fushi da ke Hidaya, a ce in gaya miki abu amma kike kunnen kashi, kike kin bin abin da na gaya miki. Ke kika sani, ai gashi duk kin zube kamar mai ciwon kanjamau. Tun wuri ki je ki samu Rayyan ki gaya masa abin da ke zuciyarki before it is late." Cikin kuka Hidaya ta ce, "To baba," amma ta ɓoye mata me ya faru tsakaninta da Rayyan ɗazu. Washe gari da yammaci Hidaya ta yi wankan ta tsab, bayan ta yi sallama da Alisha ta fice gun ɗiban ruwa inda suka saba haɗuwa da Rayyan. Waige-waige take ko za ta gansa, amma he is nowhere in sight. Can ta ga kamar mai kamanninsa a ta lungun gidansa. Da sauri ta karasa lungun ita ma, abinda ta gani ne ya mungun tsinka mata zuciya. Dawowa ta ta zauna kan wata kujera tana sharɓar kukanta, hannu kawai ta ji kan kafadarta da idonta da suka yi jajir cike kuma da hawaye. Ta ɗago tana kallon kowaye ne. Rayyan ta gani yana mata murmushi. Kallonsa ta tsaya yi sannan ta ce, "Go back to our girlfriend." Rayyan ya ce, "If at all ina da girlfriend, it will be you, Hidaya, because I love you." Za ta kuma yin magana ya aza hannunsa bisa lips nata, don haka ta yi shiru ya zauna ta gefenta. "What you saw earlier was just an act. Ba girlfriend ɗita ba ce, cousin sister ta ce. I did what you saw only to make sure ko kina so na da gaske and na yi confirming." Ya riƙo hannunta. "I'm sorry for hurting your feelings, Hidaya. Forgive me please." Kwanaki da dama sun ja, Haka satuka ma a yau kimanin wata 3 kenan Hidaya da Rayyan suna soyayya. Suna zaune akan bench da ke kusa da bakin ƙofar gidansu Hidaya. Rayyan ya ce, "No, my princess, I insist sai na bi ki Kano. I can't go a day without you, so please ki yarda mu tafi tare." Hidaya ta riko hannunsa a tsakiyar nata ta ce, "Ba haka ba ne, my king. You have done more than enough for me. Kaga fa yanzu in na koma gida sai na koma school for 4 years sannan in yi revenge wa Daddy. I promise before then zan dawo mu tafi tare da kai." Tare da masa murmushi ta ci gaba. Shi dai Rayyan jin ta kawai yake har yanzu, sai da ta gama faɗin abin da za ta faɗa sannan ya ce, "Final discussion, princess. I'm going with you. Let's not argue about this again, okay? I don't care about my elder namu suka ce. I can do everything for you." Ba dan tana so ba ta gyaɗa masa kai. Maganan zuci ta fara, "Rayyan, ba ya bana son ka bi ni ba ne. For sure ina so, but you will be waiting for so long a can inda baka san kowa ba for years. Ai ban kyauta maka ba kenan." Hira suka ɗan taɓa, daga nan ta yi mashi rakiya ya tafi. Wurin Alisha ta dawo. Ta daɗa kayayyakinta ta ƙara sagunta. "Baba, can I ask you something?" Alisha ta ce, "Sure, ‘yata." Hidaya ta yi gyaran murya sannan ta ce, "Baba, ki faɗa min, akwai lokacin da kika taɓa ce min soyayya tsakanina da Rayyan rubutacciya ce ko?" Alisha ta gyaɗa mata kai. Hidaya ta ci gaba, "Amma kuma kika ce akwai wani abu sai kuma kika yi shiru. Dan Allah ki faɗa min me abin." Alisha ta yi murmushi, "Ba komai ‘yata, kar ki damu. When the right time comes zaki sani." Ba yadda Hidaya ba ta yi da Alisha ta gaya mata ba, amma sam ta ki faɗa mata. A zuciya ta ce, "'Yata, ba na son in sake cikin damuwa sai sa baran gaya miki ba, amma when the right time comes you will know." Ƙarƙashin inda take ijiye kayayyakinta ta je ta ɗauko kuɗaɗen da suke gun tas ta irga su a gaban Alisha, ya kama 10,000, ciki har da biyar da Rayyan ya bata. Sannan ta ce, "Baba, I think wannan will be enough for me." Cikin rashin fahimta Alisha ta ce, "Enough for only you? Rayyan kuma fa, ba tare za ku tafi ba?" Hidaya ta yi shiru sannan ta ce, "Ba tare za mu tafi ba, Baba. Rayyan na son mu tafi tare, amma ba zan bar sa ya bi na ba. Ba zan bar sa yi ruining life nasa saboda ni ba." Har yanzu Alisha bata gano bakin zaren ba. Hidaya ta ci gaba, "Baba, come to see this. Yanzu in na tafi sai na je na karasa karatuna na tsawon shekara 4. Shin haka Rayyan zai zauna doing nothing a can Kano without his family? I might be the one he loves, but I'm not his family. We need our family beside us. Baba, I can't allow him to leave his family behind, so please try to understand." Ta ƙara maganar da murmushi a fuskarta. Alisha ta ce, "Insha Allah ta Allah ya baki nasara." Suka yi hugging juna. 3 days later, da dare around 9:30, Hidaya ce rubutu take yi kan wata farar takarda da wata fita da take danƙulowa cikin wata bakar abu kamar ink a ciki. Tana rubutu kasancewar ba fefa da biro. Bayan ta gama ta ninke ta adana sa, sannan ta kwanta. Washe gari da safe around 9:30 Hidaya ta fita, bata tsaya a ko ina ba sai gidan su Rayyan, inda ta samu Aliya a bakin ƙofa. Bayan sun gaisa ta mika ma Aliya wasiƙar tare da faɗa mata, "Ki ijiye a gunki, sai gobe da safe ki kai ɗakin sa ki ijiye masa ba tare da ya ganki ba. And please kar ki buɗe, kar ki ma gaya ma Rayyan na zo nan yau ɗin, kin ji?" Aliya ta ce, "Why, Aunty Hidaya, what is going on?" Hidaya ta kirkiro murmushin dole, "Ba komai, little sister, just do as I say, kin ji?" Aliya ta gyaɗa kai. Hidaya ta mata godiya sannan ta fice. Sanda ta isa gida sannan ta fara rusa kuka. Ita kanta ta san za ta yi missing Rayyan har na fitan hankali. Da yammacin ranar Rayyan ya iso kamar yadda ya saba always, sai dai da ya lura da ita yau ya gabata cikin walwala, don haka ya tambaye ta. Ce masa ta yi, "Ba komai, kaina ke ciwo." Rayyan duk ya kiɗime kanki. "Oh sorry, kin sha magani? If no, baran je in karɓo miki magani." Ta riko hannunsa tare da masa murmushi, "Come on, relax. Baba ta bani, na sha, da sauƙi sosai yanzu, so stop worrying yourself." Murmushi ta masa sannan ta ce, "It's because I don't wanna lose you, my king. I love you." Rayyan ya riko fuskarta. "I love you too, my princess. I promise you, ba zan taɓa auren wata mace a duniyar nan ba idan ba ke ba. Me yasa kike tambaya na? Is something going on that you are not willing to tell me? Ko kaɗan, my king, na tambaye ka ne saboda ina son ka, ba na son wata mace ta mallake ka in ba ni ba. Haka suka yi ta hira sai can suka yi sallama bayan ta masa rakiya har ta juyo sannan ta kira sunansa, don haka ya tsaya tare da juyowa. Gudu ta yi ta faɗa a jikinsa cikin kuka ta ce, "Rayyan, I know this is unlawful, bai kamata in yi hugging naka, but I can't help it. I want you.
To know that no matter what, I love you so much. Rayyan da yake cikin duhu yayi hugging nata back sannan ya sako ta. "What is going on, Hidaya? Tell me, gashi nan rubuce a fuskar ki kan kina ɓoye min wani abu. What is it?" Hawayenta ta goge tare da yin murmushi. "Ba komai Rayyan, kawai ina son ka san I love you ne and no matter what, I will never leave you." Ya ce, "Same here, my princess. Ni ma I will never leave you. This I promise you." A haka suka yi sallama, ko ya bi spirit hanyar shi. Still Hidaya kallonsa take yi har san da ya ɓace, sannan ta dawo gida ta faɗa kan mattress nata sai zuba kuka take yi. Alisha na bata haƙuri, "To Hidaya, ke ma ki yarda ku tafi mana. Ke fa kin cika sa ma kanki damuwa wallahi." Ta kuma fashewa da wani matsanancin kuka, haka tai ta kuka a daren ranar. Daidai ƙarfe 11:45 suka rufo gidansu suka kama hanya. Kasancewar yau Hidaya za ta bar Edo State, bata ɗauko koyin ba don kar a gane barin garin za ta yi. Daga kuɗinta sai ita sun yi tafiya mai nisan bala'i. A daidai ƙofar barin garin aka ijiye wasu manyan ƙattun da suke spying gundun karowa ya bar garin. Magic Alisha ta yi using sannan ta yi distracting nasu, a haka suka samu suka wuce. Dan ma da suka taka sosai sannan suka ga signboard. Hidaya ta karanta "Welcome to Uhunwande" aka rubuta ta. Ta ce da Alisha, "Babu, gashi mun shigo ƙauyen." "Alhamdulillah," ta ce, sannan ta yi casting spell na protection, tsafi kan Hidaya. "Now you are protected, ba wani sharrin da zai same ki daga nan har san da kika isa Kano. Be strong Hidaya yata, Allah sa ki isa lafiya, ya baki nasara kan duk wani abin da kika sa a gaba. Na gode sosai sosai, you are like a mother to me. Insha Allah in na kammala karatu na zan dawo in ɗauke ki mu tafi Kano mu ci gaba da zama da ke because you are already a part of me. Baba, I love you more than you can imagine and thank you for everything. I'm forever indebted to you." Sanda Alisha ta zubda hawaye ita ma sannan ta sako Hidaya. "I love you so much to Hidaya yata. I will be waiting for your return." Ta sa hannu ta goge ma Hidaya hawayen fuskar ta. "Oya go, ki nemi gu ki kwana, gobe sai ki shiga mota zuwa Edo State. Daga can ki nemi motar Kano. Kar ki manta ki ci abinci sosai, kin ji?" Tare da mata murmushi, "Ni zan koma." Ta juya har ta so mu tafiya, Hidaya ta kira sunanta, ta yi gudu ta fada jikinta. "Baba, mu tafi tare dan Allah, I can't lose you wallahi, dan Allah kar ki tafi." Cikin kuka Alisha ta ce, "Ai ke ma kin san bare in bi ki ba yata, kuɗin gunki ba zai ishe ni ba. Kar ki damu, I'll wait for your return. Maza ki je ki nemi gu ki kwana, kar a kama mu anan." Da kyar da kokuwa Hidaya ta saki Alisha ta yi sauri ta fice. Tafiya kaɗan Hidaya ta yi ta samu gun kwanciya, kuka ta yi har sanda bacci ya awon gaba da ita. Cikin ikon Allah Alisha ta isa gida lafiya, ita ma kukan ta ta yi har sanda bacci barawo ya sace ta. Washe gari da asassubar fari Hidaya ta tashi ta yi alwala ta yamun, kasancewar bata san ina za ta samu ruwa ba. Haka ta idar da sallah ta ta addu'o'i sannan ta kama tafiya har ta ci karo da tasha, sai dai ba mutane sosai. Direbas ɗin motocin ta bi tana tambayar sa ko akwai motar Edo State. Cikin ikon Allah ta samu na 800,000, haka ta biya ta shiga ta zauna har sanda motar zai cike sannan su tafi. Tana cikin jira ta hango ma sai da abinci, ta karasa ta siya, duk da ba ta iya cin abincin ba amma dan koren yunwa take ci. A daidai 7:30 motar ta tashi. Rayyan kuwa sai 9 a.m. ya tashi from sleep. Bayan ya yi wanka ya shafa mai ya sa kaya, yana gaban dressing mirror yana taje gashin kansa, sai ya ci karo da wata fefa. Sanda ya gama taje kan sannan ya ɗau takardar, sunan Hidaya ya gani, da sauri ya shiga buɗewa. Ya nemi gu ya zauna ya fara karanta kamar haka. "Dear Rayyan, I must ask na san you are doing perfectly okay. I want to calm yourself down and understand what I'm about telling. Na yi hakan ne because I love you, Rayyan. I love you so much. Please, ko da ka karanta wannan letter, don't try to look for me or ka ce za ka bi ni kai ma. Please, for the sake of the love you have for me, don't. I promise you this, that zan dawo in ɗauke ka mu tafi Kano tare. You will be beside me when I will take revenge for my daddy. I hope za ka ijiye alƙawarin da ka ɗaukar min saboda ni ma zan ijiye nawa. You will insha Allah be my husband, Rayyan. I love you." No, no, abin da Rayyan yake ta faɗi kenan da ƙarfi. "This can't be happening. No, Hidaya, you can't do this to me. Ba haka muka yi da ke ba. No, please, karki min haka. Don't go and leave me." Tun daga waje mami ta jiyo ihun da Rayyan ke yi a ɗakinsa, da sauri ta shigo ta yi kanta. "Rayyan, ya haka? Me ke faruwa?" Hawaye kai yake yi kamar ɗan yaro. Ya miƙa mata wasiƙar tana ƙarasa karantawa. Sai hugging nata yi tsoke. "Rayyan, ya isa haka, bar kuka, kaji za ta dawo ai, ta yi promising naka, kaji son, bar kukan haka." Rayyan da ke kuka har yanzu kamar ɗan yaro ya ce, "No mami, I will follow her Tana Edo State war haka. I have to reach her. Nan ya tashi ya shiga haɗa kayansa da kuɗaɗe. Kallon sa kai mami ke yi, daga bisani ta miƙe ta riƙo hannunsa. "Stop this, Rayyan. Stop it already." Jiyosa ta yi ta yi hugging ɗinsa. "Ya isa haka kaji, ka san we are not allowed to leave this palace. Hidaya za ta dawo, this I promise you." Haka ta yi calm Rayyan down har sai sanda ya yi bacci. Tafiyan awa 2 suka yi suka iso garin Edo. A cikin sa'a Hidaya ta samu mota direct to Kano a 5,000. Nan ta biya, kasancewar Vectra ce, fasinja dududu guda biyar ake nema. Nan da nan suka cike suka hau hanyar Kano. Daidai 5 na yamma Rayyan ya fito daga ɗakinsa, ko breakfast da lunch bai ci ba, ba yadda mayin ba ta yi da shi ba, amma sam yake. Aliya ya kira. Tana ganin yanayinsa ta gano yana tattare da matsala. "Brother, what is wrong with you? Haven't you eaten?" Kai ya gyaɗa mata. Ta ce, "But why?" Ya ce, "Hidaya is gone, ta koma Kano and she left me behind." Aliya ta ce, "So that is what she wrote inside the letter." Ɗayan ya ce, "So you knew about the letter?" Ta gyaɗa masa kai. "She gave me to keep it inside our room, amma ta ce kar in faɗa maka. If only na san tafiya za ta yi without you, da na faɗa maka, brother. I'm sorry." Ɗayan ya ce, "How could you, Aliya? Me yasa baki faɗa min ba? Ban hana ki keeping secret from me ba." "Brother, I said I'm sorry. Aunty Hidaya ce ta ce kar in faɗa maka, that is why, but kar ka damu, I'm sure that ta dawo. She loves you a lot." Bai ce mata komai ba ya fice gidan. Alisha ya zarce straight sai sallama ta buɗe masa ƙofa. Bayan gaisuwa Rayyan ya ce, "Baba, is it true Hidaya ta tafi?" Alisha bata san sanda idanuwanta suka cike da hawaye ba. Rayyan, jiya ta tafi. Duk suka fashe da kuka, sai ka ce mutuwa aka ce musu Hidaya ta yi. Rayyan ya ce, "Da duka kayayyakin ta tafi?" Alisha ta ce, "No, bata tafi da ko ɗaya ba saboda ka san za ta dawo." Ta nuna masa inda Hidaya ke ijiye kayayyakin ta, yana fagun yana daga kayayyakin one by one. Tun ya ga wata handkerchief an rubuta Rayyan a jiki, ya ɗaga ya kai hancinsa, shinshinawa yake, sannan ya sa aljihu. "I can't feel it, Hidaya za ta dawo." Baba inda I don't care, ko da it will take me 100 years, I will wait for her. Baba ta ce, "Insha Allah, Rayyan, because Hidaya loves you so much." Alhamdulillah, daidai ƙarfe 7 sai Hidaya suka iso cikin garin Kano. A daidaita sahu ta tsara har gaban gidansu ya kai ta, ta gaba abin da ya canza ko gate ɗin ta fara shafa. "I'm home, I'm real home." Ta ɗaga hannu ta gode wa Allah. Nan ta yi knocking. Malam Musa ya fito yana, "Waye ne?" Tana jin muryarsa idanun ta suka ciko da hawaye. Sai ta buɗe baki za ta ce Hidaya ne, sai kuka ya ci karfinta. Daga ƙarshe gajiya Malam Musa ya da tambaya ya buɗe ƙofar. Kawai ganin Hidaya ba ƙaramin tsinka masa zuciya yi ba. Baki na bari ya ce, "Hidaya, ke ce?" Kai kawai ta gyaɗa masa da idanuwanta cike da hawaye tana murmushi ce, "Ashe baki mutu ba, Hidaya. Allah mai iko, sannu da zuwa, shigo shigo." Nan ta shigo suka karasa entrance door. Ya danna doorbell. Bayan yan sakan nani ta fito ita ma tambayar waye ne. Malam Idi ya ce, "Ni ne, buɗe." Nan ta buɗe, bata ga Hidaya ba, kasancewar Hidaya ta ɓuya bayan Malam Idi. Sanda ya matsa gefe sannan nani ta ga Hidaya, ihu ta tsala, "Hidaya!" Ta yi hugging nata ta yi til. "Hidaya, baki mutu ba, alhamdulillah." Sai sha fuskar Hidaya take yi, ta shiga kwallawa Momi kira. "Hajiya, Hajiya!" Momi da ke ɗaki ta amsa. "Nani, lafiya da wannan kira? Ina zuwa, Habibi?" Sannan ta fice. "Ina yake ne?" Nani tana yin hanyar falo. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.